Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin Hikimar Marubuta, inda muke karanto littafin Auren Kwangila wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. A cikin shirin da ya gabata mun ji cewa Dadi da iyalansa sun sauka a ƙasar Saudiya, inda har Dadi ɗin ya kama aikinsa a ƙasar. Yanzu kuwa shirin namu zai ɗora. To daga Dadi dai har 'ya'yansa da mota uku suke amfani, direbansa daban, na yara daban. Wata babbar limousine ce baƙa wuluk ta kai yaran makaranta, shi kuma wadda yake shiga ƙarama ce Hyundai. Bayan ita akwai babbar Cherokee Jeep, duk na hawansa ne shi kaɗai. Yaran suna riga shi fita kullum. Ba su rufe watanni 3 ba Hajiya Maryam ma ta shiga makarantar Islamiyya ta ƙarfe 11 rana zuwa azahar. Don haka ya zamo duk al'ummar gidan ba sa zama sai Habiba. Cikin watanni 4 sai ga Habiba ta soma canzawa, sakamakon cima mai kyau da muhalli mai kyau. Kyawunta na Fulanin usuli ya bayyana muraran, duk da ba kwalliya take ba, kullum cikin baƙaƙen jallabiyoyi take waɗanda mama ke sai musu ita da Habiban don fita waje da zuwa harami. Duk Juma'a suke shiga harami su yi ɗawafi da sallar Juma'a, sai yamma lis suke dawowa Jidda. Watanninsu 4 kenan a Saudiya, Habiba ta daɗe da samun wasu sauyuka a tattare da ita, amma jarumtarta bata bari ko yaya mama ta ga gazawarta ba. Inna Ramatu da Adda Hafsatu sun zo sun yi sati 2 sun shiga Maka da Madina, sun yi umara, sun koma gida. Yawan kasala, zazzaɓin dare da tashin zuciya suke damun Habiba. In gari ya waye kuma sai ta yi garau. Duk da haka bata gaza komai a ayyukanta ba, tana daurewa tana yi don ba za ta iya barin mama da aiki ba. Kuma in ta haɗa yi paracetamol da suke da shi a kicin tana samun ƙarfin jikinta. Yau da gobe Habiba ta gane cikin jikinta ne ke girma, wanda ta daɗe da manta yana tare da ita. Dan dai ita doguwa ce shi yasa bai fito sosai ba. Bata yi wani mamaki ba don tun a gida ta san da hakan. Soyayyar abin da ke cikin nata ya lulluɓe ta. Ta ƙara kaimi wajen lulluɓe jikinta ruf da manyan baƙaƙen abayoyinta. Wani lokacin Hajiya Maryam kan ce da ita ta dinga cirewa tana shan iska mana, sai in za su fita. Ba ta cewa komai sai dai ta yi murmushi. Ba ta cewa komai sai dai ta yi murmushi. Haka Habiba ta ci gaba da rainon cikinta har tsayin watanni 8, wanda ya bi jikinta da faɗin jikinta ya yi kwanciyarsa ba tare da sanin uwar gijiyarta ba. To a ɓangaren Abdulaziz kuma ya zo hutu, zuwansa na uku kenan tun dawowarsu Jidda. Don haka gaba ɗaya iyayen da 'ya'yansu cikin farin ciki suke, duk da shan ƙamshinsa yana son Habiba, saboda yadda take haba-haba da shi idan ya zo. Duk wata hidimarsa a wuyanta take, kulawar da take masa daban ce da wadda take yi wa kowa a gidan. Yaron ya shiga ranta saboda kyawunsa da sanyin halinsa. Shi ma Abdulaziz yana son Habiba ne saboda a cewarsa yana son girkinta, ta iya girki. Sannan ita ɗin mai tsafta ce yadda yake so fiye da duk masu aikin da mama ke yi. A kicin Abdulaziz ya tadda Habiba tana aikin abincin rana, lokacin mama tana makaranta. Iyakacin shi bakin ƙofa ya dube ta da murmushi, a ransa yana cewa ta yi ƙiba, ta zama ƙatuwa kamar ana hura ta. "Anti Habiba, abin nan da kika yi wa mama jiya nake so in ƙara ci," ya faɗa da tattausan murya. Habiba ta juyo da murmushi, "Ɗan mai gidana, wani a ciki? Jiya girki uku na yi wa mama, akwai ɗan wake, akwai burabusko, akwai kuma fatan acca." Ya ɗan kanna ido alamar tunani har ya bata dariya, "Mai ruwa ruwan, ba mai duwatsun ba." Habiba ta yi dariya ta ce, "Fatan acca ba burabusko ba?" Ya ce, "Eh, ba mai ƙwaya-ƙwayan ba." Abdulaziz ba zai daina bata dariya ba, ta sake murmusawa, "Ba na minti 15 to." Ya shiga kicin ɗin ya ja kujera a gefe ya zauna. "Bari to in jira ki a nan, kina yi kina yi min hirar garinku, ina son labarin ƙauye, duk masu aikin mama daga ƙauye suke, suna yi min tatsuniya irin ta garinsu." Murmushin fuskar Habiba ya ɗauke nan take, kafin ta ce, "Ni ba daga ƙauye nake ba Abdulaziz, daga cikin birni nake, halin rayuwa ya sa na zaɓi in yi nisa da gida." Abdulaziz ya tattara hankalinsa ya baiwa Habiba, "Na sha yin tunanin ba daga ƙauye kike ba Anta Habiba, san baki yi kama da ƙauyawa ba, sannan baki da ƙauyenci. Anta Habiba, ya sunan garinku?"
Haka kawai ranta ke son yaron, saboda yaro ne mai tarin baiwar hankali da nutsuwa, ba shi da sakin jiki da mutane, amma ita yana son ta. Alkawari ta yi wa zuciyarta babu wanda za ta faɗawa daga inda ta fito ko abin da ya rabo ta da gida, don kada a ce za a mai da ita. Yin nisanta da mijinta da 'ya'yanta shine babban abin da ya fi mata kwanciyar hankali. Yanzu ji take kamar tana rayuwa a kan gajimare don daɗi da kwanciyar hankali tunda ta rabu da su, duk da lokaci-lokaci tana tuna su ta ji kewarsu. Wani ɗan guntun hawaye ne ya tsatsafo cikin fararen idanunta. Abdulaziz na lura da ita ya ƙara tattara hankalinsa a kanta. To a ɓangaren Habiba dai, da ta gama fate-fatan ta zuba da nufin kaiwa Abdulaziz study room, wato ɗakin karatu, inda suke zama su ɗan yi nazari. Matattakala guda uku ce a cikin babban falon, sai an bi ta kan matattakalar ne za a shiga study room ɗin. Ta hau matattakala ta farko, ta hau ta biyu, santsin marbles da slippers ɗin kafar ta ɗan Madina suka kwashe ta, ji kake tim. Ta yi wata mummunar faɗuwa rubda ciki a kan cikinta. Ta saki wata irin ƙara mai amo wadda ta ratsa har ƙwanyar Abdulaziz da ke zaƙulo littattafai daga kan kantarsu. Da gudu ya jefar da littafin ya nufo falon. Habiba ce ta faɗi ƙasa, ga ta nan tana murƙususu male-male cikin jini. Fate-fatan ya watse a ƙasa, plate ɗin tangaran ɗin ya tarwatse. Ba abin da yake ambato saboda gigi cewa sai subhanallahi, zamewa kika yi? Babban abin da ya ruɗa shi wannan jinin da ke malele kuwa daga kafafunta, ya rasa me zai yi ya taimaka mata. Ba a kiran mama a waya in tana Islamiyya. Bari kawai ya kira asibiti kai tsaye, don Daddy ma baya gari. Kan wayar falon ya nufa da sauri ya duba code na kiran accident and emergency na asibitin su ya kira. A taƙaice ya yi musu bayani, suka ce suna nan tafa da ambulance. Isowar jiniyar motar asibitin gate ɗin gidansu ya yi daidai da dawowar mama. Direba ya ɗauko ta daga Islamiyya, ta ga an fito da mutum kwance bisa gadon ɗaukar marasa lafiya, jini kaca-kaca, an shiga ambulance an ja motar an tafi. A sukwana ta faɗa cikin gida suka gabza karo da ɗanta Abdulaziz. Gaba ɗaya ya gigice, ya kama ta ya ruƙunƙume ya ce, "Mama, Habiba ce, faɗuwa ta yi." Kamo hannunsa ta yi suka fito. Direban nasu ba Bahaushe ba ne, ɗan Sudan ne, sunan shi Sala. Motar suka faɗa, mama ta ce da Sala su bi bayan ambulance ɗin. Likitoci ne rankata kaf a kan Habiba, abinki da ƙasar da aka san darajar rayuwar ɗan adam fiye da ko'ina. Mama da Abdulaziz na bakin ƙofar ɗakin da aka shigar da Habiba suna ta Safa da Marwa. Bakin Hajiya Maryam ɗauke da addu'o'i iri-iri, tana roƙon Allah ya tada kafaɗin Habiba. Ta rabo baiwar Allah da ƙasar haihuwarta ba tare da ta san komai a kanta ba ko inda ta fito. Allah ya gani duk masu aikin da take yi ta san asalinsu da yawansu, har ƙauyensu tana zuwa. Amma Habiba ta karɓe ta while she was desperate a neman mai aiki ba tare da wani bincike ba. Wato dai tana cike da tsananin buƙatar samun mai aiki a wannan lokacin. Kuma tunda suka zo bata bincike ta akan komai nata ba. Idan ta mutu a ina za ta nemo danginta? Sannan me za ta ce musu ya kashe ta? Hawayen tausayi da tashin hankali ya zubo mata, ta kai bakin hijabinta tana sharewa. Abdulaziz ya yi tagumi a zaune kan wata kujera ta silva. Roƙon Allah yake cikin zuciyarsa ya sa ba wani mummunan lahani ya samu Habiba a dalilin yi masa girki ba. Ya ɗauki alhakin hakan kacokam ya ɗora a kansa, tana cikin aikinta ya zo ya sa ta aiki. Duk da haka bai yi hawaye kamar mama ba, idanunsa ne suka kaɗa suka yi jazir. Hankalinsa na ƙara tashi in ya tuna sanda ta ce masa ai ta gama, ya zauna ya ci a kicin ɗin, ya ce a'a, shi sai dai a biyo shi da shi library, wato ɗakin karatun. Wajen mintuna 30 suka kwashe a haka kafin ɗaya daga cikin likitocin ta fito. Likiciyar Balarabiya ce, mutuniyar Egypt. Ta ce da mama ta biyo ta ofishinta, mama jiki na rawa ta bita. Wayar mama na hannun Abdulaziz, ya ga shigowar kiran Daddy. Da sauri ya amsa ya ce, "Daddy, ka dawo?" Ya ce, "A'a Abdulaziz, ina bisa hanyar dawowa. Ina mamarku? Ba ni ita, jikina ya bani wani abu na faruwa, shi yasa na kira ta." Abdulaziz ya ce, "Eh Daddy, muna asibiti ma yanzu, dakta ya yi kiranta." "Waye ba lafiya?" Ambasada ya furta cikin faduwar gaba, sannan cikin sanyin murya Abdulaziz ya gaya masa duk abin da ya faru. A ƙarshe cikin rawan murya ya ce, "Ni na jawo ko Daddy? Da ban sa ta aikin ba da bata faɗi har ta ji ciwo jini na zuba daga jikinta ba ko Daddy?" Daddy ya ce, "Cool down my son, kwantar da hankalinka, ba kai ka jawo ba. Tsautsayi ne wanda baya huce ranarsa.
Ko baka sa ta girki ba, in Allah ya yi za ta faɗi a yau ta ji ciwo, za ta faɗi ne. So kwantar da hankalinka, za ta warware insha Allahu. Kai wa maman wayar har ofishin likitar a gaya min ko me kenan. Hajiya Maryam, uwar gidan Ambasada Hamza Dakata, na can ta daskare a zaune, ta zama mutum mutuma a kujerar da ke fuskantar likitar mata Dr. Unaisa Jamal da takardu a hannu. Ta fi yarda da ba daidai likitoci suka dubo ba, wai Habiba za a cire wa bebi. CS, ma'ana aikin ciro ɗa ɗan wata 8, saboda ba za ta iya haihuwa da kanta ba, ta zub da jini. Sannan ta bugu ta inda har mahaifarta ta samu lahani, idan kuma ba a gaggauta raba ta da bebin ba, za a iya rasa su baki ɗayansu. Rayuwarsu cikin hatsari take. Ciki? Hajiya Maryam ta faɗa tana zaro wa likiciyar manyan fararen firgitattun idanunta. Dr. Unaisa ta gyaɗa kai cikin tabbatar mata, kuma bai kai lokacin haihuwa ba, za mu cire shi ne don tsirar da rayuwarta da ta abin da za ta haifa. Ku yi gaggawar sanya hannu don a shiga da ita ɗakin tiyata. Tsananin ruɗewa Hajiya Maryam ta gama fita hayyacinta, shin dama da ciki ta ɗauko Habiba ko a nan Jidda ta samu abinta? Tsananin ruɗewa ya sa ta kasa lissafa iya watannin da ta yi da Habiban, yau watansu 6 tare a birnin Jidda. In haka ne Habiba da abinta ta zo yana ɗan watanni 2. Jikinta yana kakkarwa ta zura hannu a jaka don ɗauko wayarta ta kira ambasada. Tsabar ruɗewa ta ma manta wayar na hannun Abdulaziz. Daidai lokacin yaron ya murɗa ƙofar bayan likita ta bashi izinin shigowa, ya miƙa mata wayar. Ta kira ambasada da sauri, bai ɓata lokaci ba ya amsa, don lokacin ya gama magana da Abdulaziz wayar tana hannunsa. Dadi, zo ka sa hannu don Allah a yi wa Habiba tiyata, bebi za a cire mata. Wai ashe duk tsawon lokacin nan Habiba ciki ne da ita bata faɗa min ba, ni kuma ban taɓa ganewa ba, ni wawuyar ina ce Dadi? Dariya ambasada ya yi, ato, wanda bai ji bar ba ai ya ji hoho, garin kwashe-kwashenki wata rana fin haka zaki kwaso. Ina cikin Jidda, ku bani minti 10 zan ƙaraso, ba ni likitan. Ta miƙa wa Dr. Unaisa wayar, jikinta yana ta marmar. Ungo, mai gidana zai yi magana da ke. Ta karɓa suka yi magana kaɗan ta mayar mata. Mama ta kara a kunnenta, Dadi ya ce, ke da kika kwaso abinki sai ki sa hannu. Sun ce ba za su iya jira na ba. Babu lokaci. Ya kashe wayar. Jiki na rawa ta karɓi takardun ta rattaba hannu, suka miƙe tare da ita da likitar suka fito. Nan inda ta bar Abdulaziz ta tadda shi, suka haɗu suka zauna jugum-jugum, ta kasa gaya masa ko me ke akwai. Ita kuma dakta ta huce suka shigar da Habiba ɗakin tiyata. An ɗauki awanni 2 kenan daidai lokacin da aka kira sallar la'asar, a lokacin ne Abdulaziz ya tuna ko sallar azahar ba su yi ba shi da mama. Yana mamakin yanayin da ya ga mama a ciki na gigita fiye da sanda suka zo tun lokacin da likita ta kira ta ofishinta. Abin ya zarce na a ce ciwon Habiba ne kaɗai ya sanya ta a wannan hali. Mama, mu je mu yi sallah, ya faɗa har sau biyu kafin Hajiya Maryam ta ji me yake cewa. Da yake tana cikin lalura sai ta ce je ka yi, ni zan zo daga baya. Ya miƙe ya bar reception ɗin zuwa masallacin cikin asibitin. Tashinsa da fitarsa ya yi daidai da fitowar likitoci biyu daga ɗakin da aka shigar da Habiba, ɗaya daga cikinsu rungume da jariri sai tsanyara kuka yake. Nannaɗe cikin shawul fari ƙal wanda ta san ita dai ba ita ta basu ba. Miƙewa ta yi tsaye cikin hailala ta tare su, tun kamin su iso ta miƙa hannu ta karɓi jaririn da bata san mace ne ko namiji ba. Ta mai da dubanta ga likitar cikin zaƙuwa, Habiban fa? Sai a lokacin ta lura da fuskokinsu dukansu babu mai walwala. We are sorry, Dr. Unaisa ta faɗa cikin Turanci. Ba tare da damuwa da yadda Hajiya Maryam ta fiddo ido cikin ɗimaucewa ba, ta ci gaba da yi mata bayani cikin lallashi. Mun yi duk iya ƙoƙarinmu mu yi saving ɗinta, amma Allah bai ba mu nasara ba. Ta zubar da jini da yawa, kuma tana da hawan jinin da baya samun kulawa. Ta haɗu da jijjiga, wato pre-eclampsia. Haƙoranta sun datse harshenta da muka sa mata ruwan naƙuda ba tare da sanin cewa tana da hawan jini ba. Dole muka yi fiɗa don ceton ranta ba ma ta abin da ke cikinta ba. Ko kafin mu gama ta cika, wato dai Allah ya karɓi abarsa. Hawaye suka ziraro daga idanun mama masu zafi. Mai sauraro, a nan za mu naɗe tabarmar shirin, a tara da mu a shiri na gaba.